أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, muna yi wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya da ya kawo mu wannan rana mai albarka a wannan gida mai albarka tare da mutane masu albarka. Bayan haka muna mai gaisuwa zuwa ga shi babban shehinmu, mahaifinmu Shehu Malam Muhammadu, Allah ya ƙara masa lafiya, da Shehu Alhaji Hadi, Allah ya ƙara masa lafiya, da arama Malam Adamu, Allah ya ƙara masa lafiya, da manyan baki da muka yi su Sharif da ya gama mana jawabi yanzu, da kuma shi liman da na garin Malamu da ya gabatar da jawabinsa, da su Shehu Malam Ali Hidaya, da su Malam Muhammad Jalingo, da dukkanin dai su Shehu Malam Yusuf, su Jauran Kafa da sauran ƴan uwa da manya da ƙanananmu da mazanmu da matanmu da ƴan uwana almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi, mun taru domin bayyana farin cikinmu da samuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk jawaban da ake buƙata an gabatar da shi. Malam ya mana bayani a dunkule akan maulidi, ya mana akan annabi, ya mana akan Shehu Tijjani, ya mana akan Shehu Ibrahim. Ba inda malam bai taɓa mana ba a ƙanƙanin lokacin nan da ya magana, duka abubuwan ya taɓa mana su gaba ɗaya, wanda ya kamata mu yi idiraki a cikin abubuwan da ya gaya mana, mu riƙe su saboda ya zama mana abun dogaro sosai. A kar mu yi wasa da Shehu Ibrahim ɗin nan, mu riƙe shi sosai saboda jagora ne wanda babu irinsa. A mu yi riƙo da Shehu Tijjani kamar yadda ya gaya mana cewa wanda ya shiga Tijjaniya baya zama kuturu bayan ya zama Batijjani. Kaga ka samu kariya tun daga rayuwar duniya. Haka riko da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda shine ƙarshe, kuma dukkan wannan wasiɗoɗi daman wasiɗa ce da za su kai mu zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi, manzala sallallahu alaihi wasallam, an faɗi wani abu akan aihuwarsa wanda cewa aihuwar annabi ma ta zama ta daban. Saɓanin yanda mata suke aihuwa ba haka Amina ta haihu ba. Inda ɗa zai fito a wajen aihuwa ba nan Annabi Muhammad ya fito ba. A wajen fitowar annabin nan, cewa an haihu manzo Allah babu jini, babu komai a jikinsa. An haifi Annabi Muhammadu ta cibiya, ya aka yi? Shehu Aliyu Harazimi ya tambayi Shehu Tijjani haƙiƙanin wannan magana. Shehu Aliyu Harazimi ya ce, Shehu Tijjani, wai shin yaya magana take an haifi annabi ya fito ba jini, ko kuma an haifi annabi ya fito ta cibiya? Shehu Tijjani ya ce, lallai shi Allah yanda ya ga dama haka yake. Idan ya fito ta cibiyan, kafin a san ta nan ya fito, wajen ya rufe, cibiyar kanta ya rufe, kuma ba alamar ciwo. Ya ce to haka ya ga dama ya yi. To a taƙaice dai maganar dai malamai kawai. Maganar da Shehu Tijjani ya yi a wajen, ya yi maganar, ya yi maganar, sai malamai kawai. Sai malamai. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a Nurul Basar yana ce mana nuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul husuli wal anjal. Hasken Annabi Muhammad shi ne asalin asali, ma'ana dukkan wani abu da ka sani, hasken manzo Allah shi ne asalinsa.
Yanda Shehu yake yaban wannan baitin kenan. Yasa Shehu Abul Fatai a rubutunsa shi ma yake yin wa wannan hasken baiti, yake cewa asasu bina'ul khalqi nuru Muhammad. Yace asalin foundation ɗin halittar Allah shine hasken manzon Allah. Shine Shehu ya ƙara cewa a gaba, Shehu Ibrahim ya ce lam yazal nuruhu bi aini ilahin fintiqali fil kaunu ba da tiqali. Yace nuruhu, hasken Annabi Muhammadu, lam yazal, bai gushe ba fa, bi aini ilahin, cikin kiyayewar Ubangiji, fintiqalin, tun ciruwansa, fil kauni, cikin halitta, ba da tiqali, bayan ciruwarsa daga hasken zatin Allah. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana ta kula da wannan hasken Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ma'ana allazi yaraka hina taqum. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana ganin sa lokacin da ya tsaya da juyawarsa a tsakanin masu sujada da kacan da kacan da kacan da kacan da kacan har zuwa kan Sayyidi Abdullahi, ma'ana da Sayyida Amina. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi manzo Allah saboda haske ne, kamar yadda Shari'u ya faɗa cewa a shekarunsa na zahiri 25 suka yi aure da Khadija tana da shekara 40. Baɗinin daman ai ba a maganarsu. Daman tarihin Annabi kashi uku. Ka yi maganar akwai tarihin Annabi yana haske. Akwai tarihin Annabi daga aihuwarsa zuwa risala. Akwai daga risalarsa zuwa yau. Duka wannan kowanne majal ne, fili ne mai faɗi. Kaga idan ka ɗauka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka dubi Qur'ani, ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna, qad ja'akum rasuluna. Kowane annabi shi yake tallan kansa, inni lakum rasulun amin, ni dan aika ne a gare ku. Eh, Allah kuma ya tallata Annabi Muhammadu, yace laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Amma wani annabi zai ce inni lakum rasulun amin, ni dan aika ne amintacce zuwa gare ku. Manzo Allah kuma ba shi yake tallata kansa ba, Allah ne yake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim. Zaka ji haka lamul qasam, har Allah Tabaraka wa Ta'ala rantsuwa yake nuna mana girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yace qad ja'akum rasuluna, kaga rasuluna shine Annabi Muhammadu. Yubayyinu lakum, yubayyinu ma'ana shine yubayyinu lakum ma'ana shine Alqur'ani. Idan ka tafi can ƙarshe zaka qad ja'akum minallahi, qad ja'akum minallahi, haƙiƙa Annabi Muhammad ya zo minallahi, daga Allah. Nurun, ya ce haske ne shi Annabi Muhammad, wa kitabun mubin, kuma da littafi mai bayani ko bayyananne shine Alqur'ani. Kaga qad ja'akum rasuluna, Allah ya ce ya zo muku dan aikan mu, qad ja'akum minallahi, ya zo daga Allah, nurun shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wani waje kuma yace rasulun minallahi. Idan ka lura da lamarin Annabi Muhammadu, za ka ga duk daga Allah ne gaba ɗaya. To shi yasa magana ɗaya a cikin abin da aka yi na yanzu, maganar da liman ya gaya mana ce lalle mu samari mu yi karatu. To wannan maganar fa ba ƙaramin abu bane. Akwai abin da muke kira a yau, da ka taɓa mutum ya ce maka soyayya, da ka taɓa mutum soyayya, da ka taɓa mutum soyayya, bala wannan bayan da zai kai jama'a. Duk soyayyarka, Shehu Ibrahim ya dama ka. To amma shiru yayi kawai yana soyayya soyayya. Duk soyayyarka, Shehu Tijjani ya dama ka, Shehu Tijjani shiru yayi yana soyayya soyayya. Idan muka tsaya muna ta soyayya soyayya, malaman mu kan suka gama mutuwa ba mu yi karatun ba, me za mu idan gaba me za mu yi, me za mu ce? Kaga abubuwa zai koma duka shirme ke. Rashin karatun yanzu, shawarar da maganar da Malam Habibu ya bayar ta Malam Sani Jambulo na Kano, Misali, ai rashin karatu ne ya sa wa'anda suka bi shi a lokacin akan shirma. Misali, ɗaya ne daga cikin ɗaliban nasa fa da zai mar kasida ya ce da Malam Sani annabi ya Isra'i da Miraji. Kaji wai lokacin da annabi ya Isra'i da Miraji da shi Malam Sani aka yi. Da aka zo aka ritsa shi aka ce da kai aka yi, ce ba inda aka je da ni, ba inda aka je. An kira shi, an zauna da shi, yaya wannan koyarwan? Ya ce ni ba daga wajena ba, ni ba inda aka je da ni. Wannan maganar a can daga wajensa take. To kaga misali, ai rashin karatu ne. Idan ba karatu, dole ne mutum ya zama karuwa. Ya zama karuwa. Misali, ka bar gidanku ka tafi gidan wani. Amma duk wanda ya san ɗariƙa, ya san meye ɗariƙa, ai ba sharin maganar da ya faɗa yanzu ya ce za suna da su dabaru su yi aljanu, baban kama ya mutu a ce gashi ka gan shi, wai a nuna maka karama da sauransu. Shehu Ibrahim ya gama maganar karama. Babbar karama shine riƙo da sunnar Annabi Muhammad. Abinda annabi yayi kake yi, in shi kake yi, to Shehu Ibrahim ce ka riƙe, ka gama da karama. Amma ko za ka tafi a kan ruwa, mu muna ganin ka ido da ido kana tafiya a kan ruwa, amma ka saba koyarwar manzo Allah, wallahi ko kallo ba kai mu maka. Karama ta ina? Wace magana karama? Ai rashin karatu ne. Shehu Ibrahim ya gama abun nan kaf, ya gama karantarwa. Rashin karatu ne. Yau he ka samu misali ƙarya da son zuciya ɗin misali da ake ta yi ɗin, da son neman shugabanci, da son neman kuɗi, da son neman ka tara jama'a da sauransu. Jama'ar ma baka sani ba hijabi ce. Jama'ar wallahi jama'a ta yi maka yawa hijabi. He ta rasa ka duka, to tayam ɗinka zai zama nasu. To yaushe ne na Allah? Ina lokacin ibadarka? Ina lokacin nazarinka? Ina lokacin kaza? Mutane ma ba su sani ba. Ai wani wali zan ba mu kisarsa kafin na shiga magana. Da ya ga duk jama'a sun yi ca a kansa, aka rama kalla, eh zikiri ake a gabansa, irin yadda muridan yanzu suke. Mutum bai yi la'asar bai yi magariba ba a zo yana ta zikiri a wajen maulidi ba. Aka zo ya ce zan yi wa jama'an nan imtihani. To waliyi ne ya kai matsayin tasarrufi. Ya shiga ɗakinsa, ya samu wata rigarsa. Ya ce ke, ki fita waje ki zama budurwa fes, irin wacce a Hausa ake kira son kowa kin wanda ya rasa. Ke muna cike da muridai, ki taho gwadas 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 ki zo ki shiga ɗaki. Rigarsa ce fa. Yi haka kuma ta zama budurwa. Ana zaune kawai he ga budurwa ɗagwas ɗagwas kawai ta zo ta shiga ɗakin shi. Tana shiga can an jima ana karatu ne ce a jira ni. Da ya shiga ɗaki baram ya turo ƙyaure. Da wannan ya daman ɗan iska ne. Wannan ya kalli wannan daman ɗan iska ne. Jama'a kaf suka watsi, sai mutum ɗaya ƙwaya ɗaya ya rage. Da ya ɗau ƙwarya ya je ɗebo ruwa a rijiya ya zo ya aje. Da shehin ya fito ya ce mu ci gaba da karatu. Ya ce a ina jama'a suke? Ya ce ai duk sun tafi. Ya ce to kai ko me ya zauna da kai? Ya ce aka maka Allah ai na jawo ruwa ne wai in kun fito ai wanka. Ya ce yanzu kai Allah ya ƙi abun, Annabi Muhammad ya ƙi abun, ka ɗaure masa gindi. Ya ce aka maka Allah duk yanda aka yi a abun nan akwai abun da ban sani. Ya ce shikenan zo mu shiga. Zo mu shiga. Suna shiga ɗaki ya ce ina macen? Ya ce ban ganta ba. Ya ce to wannan rigar ta wace. Ya ƙara jan ismin da ya ja a lokacin take, ya ta ƙara zama mace. Kaga wa'ancan duk muridan ƙarya ne, munafukai.
Abin da yasa suke bi ma ba a yi musu imtihani ba, ba a jarraba su. Kaga da aka yi imtihani ƙwaya ɗaya ne ya ci ya yadda. Ya ɗaya ne ya yadda. To saboda haka shi yasa yau da kake ganin mutane, Sharif Ibrahim Sale ya yi maganar kwanan nan bai wuce kwana 40 ba. Ya ce lallai masoyan Shehu Ibrahim sun yi yawa yanzu. Ya ce lallai masoyan Shehu Ibrahim sun yi yawa, amma fa da Allah mutane su yi a hankali, su tsaya akan abin da Shehu ya karanta. Wasu abubuwan nan da ake yi ce duk ba na Shehu ba. Shehu bai yi ba kuma bai gaya musu ba, in ji shi. Ya ce Shehu bai yi ba kuma bai gaya mana ba, ko ba mu ga haka a wajen Shehu. Ce amma mutane su tsaya a kan inda suka ga Shehu ya tsaya ɗin. To matsalar ba za ka san inda Shehu ya tsaya ba ma in ba kai karatu ba. Duk kwaɓar da na ebo na raruma maka, sha za ka Shehu. Ka kai kawai ka ba an tafi da kai. Shehu Ibrahim kuma ya ce bai yadda mabiyansa ya zama imma'a ba. Imma'a da Hausa shine mai bin ra'ayi. Shehu Ibrahim ya ce duk mabiyina ya yi karatu. Idan kana tare da shehinka kuna tafiya, idan ya kauce, Shehu ya ce za ka gane ya kauce dan kai kayi karatu, kai he ka miƙe. In ya dawo he ya same ka a hanya, he ku ci gaba da tafiya. Shehu ya ce amma idan ba kai karatu ba, idan ya kauce da kai zai kauce. Dan baka san ba daidai ake yi ba, bi kawai za ka yi. To saboda haka lalle maganar da liman ya gaya mana, wallahi mu yi karatu. Kwanan nan a Gombe, a safar ɗin nan da ya wuce, ɗaya daga cikin manyan gidajenmu na ɗariƙa na Gombe, na ce yanzu a nan da muke zaune an cika, mun kai wajen mutum 1000. Na ce da Allah wa'anda suka karanta Jawahirul Ma'ani daga farko zuwa ƙarshe a samu mutum 50 su ɗaga hannu. Ba samu mutum 5 ba. In ce a samu mutum 50 su ɗaga hannu wanda sun karanta Addurratul Kharida. Babu. Mutum 50 su ɗaga hannu sun karanta Jami na Ibn Mushiri. Babu. Mutum 50 su ɗaga hannu wanda sa karanta Insanul Kamil na Abdulkarim Jili. Aka gagara ɗaga hannu. Na ce to yanzu ba nan gaba shekara 10 me zai faru? In dai a yanzu ba 50 da sa karanta wa'annan littattafan, to gaba shekara 10 kan ba batir ba ne? Zai ƙara faruwa? To wai shin da me ake kira za a kira mutane zuwa ga ɗariƙa? Da me za a kira mutane zuwa ga failar? Da ka? Misali, ‘yan failar fa su ne fa sun Shehu Atiku, su ne fa su Shehu Gibrima, su ne fa su Shehu Sani Kafanga, su ne fa su Shehu Man Tijjani Usman. Shehu Man Tijjani fa ya haddace littafi 90,000. A kansa su ne fa almajiran Shehu. Kuma yanzu abin tambaya, yanzu da mu da Shehu Tijjani Usman aka kasa mu akan titi, wa Shehu zai ɗauka ya wuce? Me ya haɗa mu da Shehu ma? To misali wancan ne masoyi ko mu yan zama yamtu? Wallahi ba adalci. Mu yi wa shehi, mu ne mabiyan Shehu, mu ne masoyan Shehu, mu za mu kare wa Shehu girma, ba mu za mu zubar masa. Kawai kawai kowane haka haka kawai ya ce aini na Shehu. Ba haka ba. Yanzu zan ba da misali, bai wuce wata 2 ba shugaban ƙasa ya je Amerika, ya tafi da mutum 100 da wani abu. Shin akwai 'yan dako a ciki?
Gwamnoni ne fa da ministoci wanda suka iya turanci suka waye. Shugaban ƙasa ma ba zai yi tafiya da wanda ba su da karatu za su je su yi kaza. To yanzu Shehu Ibrahim ne zai yi tafiya, dan Allah dan Annabi kai adalci. Shehu Ibrahim ne zai yi tafiya, zai tafi taro. Dale ya yebo irin mun nan ya ta yana za ka kare shi? A babin adalci ne. Ta ina me za ka iya faɗa to? Ka gane lokacin da shehun yake rayen yake tafiyan, wallahi ba irin mu ba ne a bayansa. Kuma ka gane failan nan yadda take da wahala da gaskiya. Lokacin da Shehu Ibrahim ya rubuta diwani ya sake shi, shehunan nan namu fa duk sun tsufa dama. Su Shehu Atiku, su Shehu Sani Kafanga, su Shehu Usman Mai Hula, duka haɗuwa suka yi mitin. Suka ce to littafin nan mun duba shi mun bi shi. Kar ya zama wani wajen mun fahimce shi da fahimtar mu ba abin da Shehu yake nufi. Shehu Mamudu Salga, kai baka girma ba, ba nauyi a kanka kamar mu. Saboda haka mun ta da kai ka tafi Senegal gaban Shehu, Shehu ya fassara maka diwani daga fa har ko har ƙarshe. Mu inda ba mu gane ba mu zo muna tambayansa a wajenka. Ka ji gaskiya da amana ma. To Shehu Mahmud Salga ne ya karanta diwani a gaban Shehu Ibrahim daga farko har ƙarshe. Ya dawo inda su Shehu Atiku suka duba suka ga nan muna ganin kaza ne. Malam Mudi, mai Shehu ya ce a nan? Ya ce kaza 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 ne. Saboda kar su fahimce shi da fahimtar su wacce ba ita Shehu yake nufi. Yaya muke a yau? Kawai kuwa in ya samu aka yi mar alama a carbinsa kawai ya riƙe ya sai di labbaiko. Allah ya ƙara soya. Wallahi maganar da liman ya faɗa, wallahi ba ma son karatu amma mu tashi mu karatu. Ba gaskiya ba ne ka ce jahilcin nan ya isar maka ko bin Shehu ya isar maka, ba gaskiya ba ne wannan magana. Dan in gaskiya ce sai ka auna ta a gaba. Yanzu muna ga Shehu Dahir yana raye, yana raye yanzu a raye. Shehu Dahiru malami ne masoyi ko kuma kawai masoyi ne? To su ne fa sauran almajiran shehun da suka rage. Misali, me yasa ba su ce san Shehu ya isar musu ya ɗauke musu sun ki karatu? Dawo ba ƙure mu magana ta kare ba. Ai karatun shine hujja. Kai ka taɓa ganin addini ya ci gaba ba karatu? Ai ba zai yiwu ba. To gaskiya mu yi ƙoƙari mu yi karatu, mu ɗau wannan shawara tana da muhimmanci. Wa'anda suka yi karatun suka kiyaye alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su suke gane abu. Akwai wani bawan Allah, shehi ne babba, ana kiransa Sheikh Ismail Al-Wa'is. Yana kan mimbarin Juma'a yana huɗuba, sai aka ji yayi shiru, ya yanke huɗubar, an zata irin ta ɗan tsaya ɗin nan. Sai da aka ɗau lokaci ya ci gaba. Bayan an ƙidar sai aka ce, agar makallawo, kana huɗuba ka tsaya? Ya ce eh. Wannan ya nuna wani a sahun gaba, wanda ya nuna ma malami ne babba, ana kiransa Abul Fatahil Kawas. Ya ce na ga ina cikin huɗubar ne na ga gyangyaɗi ya ɗauke shi, kuma a gyangyaɗin he na ga Annabi ya zo masa suna hira. To shi yasa he na yanke huɗubar kan nai magana ya farka, yanke musu hira ba su gama ba, he da na bari suka gama ganawa da Annabi tukuna na ci gaba da huɗuba. Kaga mutum ne yake mafarki da Annabi ma yana kan mimbari ya san wannan da Annabi yake mafarki yanzu.
Malam, saboda tsarkinsu da kusancinsu kawai. Nan za ka gane matafiyar ba ta wasa ba ce. Ba ta wasa ba ce. To saboda haka mu lura da irin wa'annan abubuwa namu a cikin matafiyarmu, mu yi karatu ɗin. Kuma kamar yadda aka faɗa, mutum ya riƙe jagoransa wanda ya san shi ne malaminsa, jagoransa, ya riƙe shi. A ƙarƙashin wannan, mu matasa mu bar wasa da maganganun Shehu Ibrahim, mu bar wasa da su. Kar ka ji Shehu ya faɗi magana ko a Taniha ko a Ruhul Adab ko Nurul Basari ko Kashiful Ilbasi, ko a tafsirinsa misali, ko a diwani ko a Asirul Akbari ko kaza da sauransu dai dabansa. Kaga kamar kai ma wannan yaranka ne za ka iya yi, ba gaskiya ba. Ana ba mu misali. Ga ka a zaune, ga babanka a zaune, ga gyatumarka. Ai shehinka babanka ne ko? Shikenan. Ana zaune, ga babanka ga gyatumarka, can an jima he babanka ya ce mahaifiyarka, ke kai mun ruwan wanka lafi. Sai ta kai ta dawo. Kai ma faɗa mata ba. Kai ma faɗa mata mana. Nan za ka san matsayin babanka daban na adam. Magana kar ka zama za ka na ganin maganganunsu wai ana ɗaukansu ana magana da su. Wallahi ba mahallin mutane ba. Amma an gane Hausan nan tawa ko? Kar ka ce wai a ai Shehu ya ce, ka ba da labari a babun hikaya. Wai kar kai ma ɗan ɗariƙa ne kaza, saboda haka ka gundumo maganar Shehu a matsayin kai ka yi ta. Ba zai yiwu ba. Zai yiwu ba. Yanzu kwamishinan 'yan sanda na jihar Gombe gobe in ya ce ya sa mana kofi da 7 na safe har 7 na yamma, ba mai fita. Ɗansa zai fito ya ce ya ɗauke kofin. Ɗansa na cikinsa. Matarsa za ta fito ta ce ta ɗauke kofin. Wallahi duk jihar Gombe in ba shi ya ce ya ɗauke ba, wanda zai ɗauke kofin. To a Ghana akwai irin wannan a bakin waliyi. Magana ce tasu, a ƙadaminsu, a matsayinsu suka yi ta. Kar ka ce za ka ɗau irin ta kawai kai aiki a kanta, mu kiyaye irin wannan. Wannan shine shawarwari na a taƙaice a cikin maganganun da malamai suka yi mana. Watan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, lamarinsa ya saba duk yanda hankali yake ɗauka. A ƙa'ida ilimi, malamai sun ce al'ilmu yu'ta wala ya'ti. Shi ilimi zuwa masa ake, baya zuwa, amma banda ɓangaren Annabi Muhammadu. Za ka ga in karatu kake so, sai ka ɗau littafinka ka tafi wajen malami ka je ya koya maka. Ka ɗau allonka ka tafi wajen malami ya je ya koya maka. Amma Annabi Muhammadu, malamin ne zai tafi ƙofar gidan almajiransa ya je ya gaya mar annabi. Eh, ƙwarai da gaske. Saboda a nan an saba aya. Malamin zai bar gidansa, ya bar garinsu, ya tafi garin almajiransa ya je ya gaya mar Annabi Muhammadu. Saboda a nuna maka girman Annabi Muhammadu wani abu ne na daban. Duk lamarinsa ya sanja da yanda aka sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi girmama Annabi Muhammadu ba a neman dalili. Yanzu kawar maulidin nan ba ana ce mana wai annabi bai yi ba? Ba haka ake faɗa ba? Duka ba ma ta wa'annan mutane. Ba ma ta wa'annan abu. Shi girmama annabi ba a neman aya. Yanzu Ummu Aimana matar Annabi Muhammadu da ta ɗau kasko da fitsarin annabi ta shanye ta cika cikin ta cif. Duk sahabban annabi babu wanda ya tambaye ta ina aya. Ina aya da ta ce ki sha fitsari. To bid'a ne a girmama annabi ka tambayi dalili, tambayar bid'a ce. Cewa a baka dalilin girmama annabi shi bid'a ne. Annabin ko bai ce me yasa kika sha ba. Mutane su gane in annabi ya sha, in abu ya shafi annabi, to kawai dama Allah ya riga ya sallama abun ne kawai. Zubairu da annabi ya bashi jini na ƙahonsa ya ce ka je ka duba ɓoyayyen waje, Ka binne min jini na. Da ya tafi ya ɗaga ƙahon ya juye, zai juye haka ya ƙasa ta buɗe. Da ya fasa ya ga ta haɗe, ya ƙara kaiwa ya ga ta buɗe, ya fasa ya ga ta haɗe, ya ce kai ka tafi ni dabara fa. Kawai ya haɗe. Da ya dawo annabi ya ce ya aka yi zuwa, ya ce na samu ba inda wani zai gan shi na ɓoye shi. Ya ce kadda ya sha kai, ya ce sha nai. Ya ce wa wailul laka minan nasi wa wailul lin nasi minka. Mutane za su sha wahalar ka kuma kai ma za ka sha wahalar mutane, kuma naman ka ya haramta da kautar jihar. Annabi bai ce masa a Qur'ani Allah ya hana shan jini, hurumar alaikumul maitatu wad dam wala ba wannan damun duk ba ta haƙi a nan. Baka tambayi me yasa ya aka yi ba aya ba. Jahilci ne a layin annabi ba a tambayan dalili. In dai girmama annabi ne ba a tambayan dalili. Kawai ya shanya jinin kawai ya gama ya zama lafiya. Kuma ai ma annabi da tana da ciwon ciki ma ya ce har abada cikin ki bare ƙara ciwo. Da ta sha fitsarin. Ummu Yusuf Barakatu ita ma haka ta ɗau fitsarin Annabi Muhammadu ta shanye. Annabi Muhammadu bai tambaye ta ya ce dan me ba. Annabi in yayi kaki ya tofar fa, sabai ba sa bari yana faɗuwa ƙasa. Caɓe shi suke, suna haɗewa suna shafawa a jikinsu. Amma yanzu kai malamin naka ɗin ya kiret, in yi zai haka sai dai ka buɗe. Nan za ka gane manzala sallallahu daban yake. Manzala sallallahu ya kira iyalinsa mai shayarwa ya ce Fatima ta zo da ‘'ya'yanta. Manzala yawunsa ya ɗiga wa ‘'ya'yan, ya ce wunin yau gaba ɗaya kar ku ba su nono, wannan yawun ya ishe su. Ya ishe su. Saboda ɗiga yawun Annabi Muhammad ya ce ya ishe su. Ba abin da zai same su. Anas bin Malik ai da ya ga kasan daman Makka ba su da ruwa. In ba ma yanzu da technology albarkar Annabi Muhammad ba ruwa. Waje ne bushashe Madina haka. Amma Anas da aka samu rijiyar gidansa, ga rijiyar amma ruwan ba shi da daɗi. Kafurin zartsi ne da shi. Sai ya rasu ruwan nan dai a ɗanyen addu'a dai ya sanja. Annabi ya tofa yawunsa ciki. Wallahi mai ruwa da ya ce duk Madina ba rijiyar da ta kai rijiyar wannan daɗi. Saboda yawun Annabi Muhammad ya tofa a ciki. Quba, masallacin Quba da Annabi yake ziyarta duk Asabar, cewa duk wanda ya je nafila a wajen za a bashi ladan umara. Manzala ya sauka a wajen, ya yi alwala, sauran ruwan alwalar na butar aka zuba a rijiyarsu tun daga ranar har yau bata ƙara kafewa ba, saboda albarkar Muhammadu Rasulullahi sallallahu bata ƙara kafewa ba. Idan Annabi Muhammad sallallahu wajen kyauta ne, Safwan ya zo, kafiri ne, shugaba ne kuma a cikin kafiran, hana talakawa yake su ba Annabi Muhammad, kar ku bi shi, kar ku bi shi, kar ku bi shi, yana hanawa. Yana zuwa gaban Annabi Muhammad ya bashi raƙumi 100. Kafin ya yi wa Annabi godiya, Annabi ya ƙara masa 100. Kafin ya gode, Annabi ya ƙara masa 100. Kawai ya kama kyarkarwa kawai. Take ya musulunta. Bayan ya musulunta ya kama wa'azi yana aslimu aslimu inna Muhammadan yudil ada wala yakshal faqara. Ya ce wallahi ku musulunta, ku musulunta, Muhammad yana kyautar da bajin tsoron talauci. Ya koma masoyi, ya koma mai wa'azi. To mu tun da imanin mu gashi ga yanda yake, bara a iya yi wa kafuri alheri ba misali. To masoyin musulmin kan ai masa ma a dan yi koyi da Annabi tana. To amma kai bara kai wa kafiri wa musulmin ma bara kai masa wa makocin ma bara ka, to kai kan masoyin wane ne? Kuma da wa kake koyi? Manzala sallallahu wajen iya mu'amala, an je yaƙi an dawo an tara ganima a masallaci. Abbas ya zo ya buɗe mayafinsa, kawai he cika ta yake, he cikawa yake da zinare da kayan kuɗi. Annabi bai hana shi ba. Kasan ya ce ya bari ransa zai ɓaci. Annabi ya bar shi. Sai da ya cika Ya ɗaure he gagara ɗauka. Annabi kuma zai ba shi karatu, ya ce ya Rasulullah ɗora ni, ya ce mm. He sun ce he ya rage. Kaga karatu ne. Da annabi ya hana shi ɗauka, to annabi kamar ya ɗan bakanta masa. Ya ce ɗora ni, ya ce mm. Kaga bai ce ka ɗiba da yawa ba fa. Eh, sun ce ya rage daidai yadda zai iya ɗauka. Ta tafi, kaga wannan karantarwa ce irin ta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da Fadima yarsa, ka san annabi girmama ta yake. Idan ta zo wajen sama annabi ya tashi ya tsaya ya tare ta. Yarsa ce, ya tashi ya tsaya kai har ma ya sauka akan wajen zamansa ya bata. Manzo Allah ya sallallahu yana mata. Annabi ya ganta a cikin wata damuwa, ya ce kai fa anti ya Fadima, ya kike ne? Ta ce alju'u ya Rasulullah, yunwa nake ji. Annabi ya addu'a ya ce ya Rabbi Allah ta ju abadal yau, Allah da ka yau kar Fadima ta ƙara jin yunwa. Tun daga ranar in ka ga Fadima ta ci abinci ganin dama ta yi, tun da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a saboda girman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani balarabi, dan kaji sun ce a arabiyun dama, to balaraban na ƙauye. Ka san shi matsala daman mutumin ƙauye wahalar sha'ani ne da shi. Ka shiryar da 'yan birni mutum biyar ya fi sauƙi akan ka samu kan ba ƙauye baya. Dan he ka zata ya samu, kawai he kaga ya balle ka, mu za a rena wa. Saboda so da shi ba shi da alƙibla gaba ɗaya dama. Balle ka sanja ta, ba shi da alƙibla gaba ɗaya. Rana ta yi ja za ta faɗi, ya fito zai bar gari, annabi ya gaishe ya ce kai ka zo ka shiga addini na mana. Ya ce to me gaskiyar da za ka nuna mun in gane addinin naka gaskiya ne? Annabi ya nuna masa wani dibino, ya ce yanzu dibinon nan idan na kira reshensa ɗaya ya zo, za ka yi da ni annabi ne? Ya ce zai yarda. Annabi ya kira reshen dibino ya ciro kansa ya zo gaban annabi Muhammad. Annabi ya wa reshen umarni ya koma inda ya ciro. Take wannan balaraban ya faɗi ya ce wa manzo Allah ya wa annabi ya masa umarni ya faɗi ya masa sujada. Nan ne annabi ya fidda hadisin cewa law kuntu amira ahadan an yazura li ahad la amartu nisa an tazida li zawjiha. Manzo ya ce da na kasance zan ba wani umarni ya yi wa wani sujada, to da mace zan yi wa umarni ta yi wa mijinsa ta sujada saboda girman haƙƙinsa da yake kanta. Ya ce to ya Rasulullah kai mun izini na sumbanci sawunka. Annabi ya ce sumbanci, ya sumbanta, ya karɓi kalmar shahada ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah. Take ya karɓi musulunci. Sawadi ibn al-Aqarib boka ne, ko maƙiyin annabi ne na gaske, kuma ga boka ne. Ranan aljanunsa suka ce kaga Muhammadin nan annabi, wallahi ka je ka bi shi. Aljanunsa suka gaya masa. Daman su ne abokanan gadaras mutanen ɓoye ko? Sai suka bayyana shi suka ce to annabi Muhammad sallallahu alaihi annabin Allah. Da ya zo gaban maza Allah, annabi ya karɓe shi, ya marhaban, bai tsume ba. Kai yanzu in ka ga maƙiyinka sai ka ƙara turbunewa ma ko ka kalli yamma. Amma shi da ya zo manzo Allah sallallahu ya karɓe shi, yana karɓan sa yau manzo Allah baituka kusan guda biyar. Ya ce fa ashhadu anna Allah la rabba ghayruhu wa annaka mamunun ala kulli ga'ib wa annaka annal mursalina wasilatan ila Allah ya ibn al-aqramin al-aqai famurna bima yatika ya khayra mursalin wa in kana fi ma jaa shaybul zuwa wa kulli shafi'an yawma la zu shafa'atin suwaka bi muqnin an sawadi min al-aqari. Yayi wa manzo Allah sallallahu wannan baitin. A ƙarshe yake cewa annabi Muhammad wa kulli shafi'an yawma la zu shafa'ati, ka kasance mai ceto na ya Rasulullah ranar da babu wani mai ceto sai kai. Take annabi ya karɓe shi, ya dawo yanzu yana daga cikin mukarrabai na Muhammadu Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ikirima Ɗan Abu Jahalin, duk inda Abu Jahal yake wa Annabi Muhammad, Ikirima ya zo ya samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mazala a bakin ruwa yana zaune, ya ce manzala, in kai annabi ne da gaske, ka kira dutsen da yake tsallaken can ya biyo kan ruwa ya tafiya a kan ruwa yadda ɗan adam yake tafiya. Manzala sallallahu ya ce ka ce wa dutsen ya zo in je. Dutse ya tugo kansa ya biyo kan ruwa yana tafiya har gaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa Annabi ya ce masa, yakfika haza ya Ikrimatu, wannan abin da ha gani ya ishe ka ya Ikrima? Ya ce la, hatta yarji ila makani, ba zan imani ba har sai ya koma inda yake. Annabi ya bada umarni ya koma. Take Ikirma ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Take Ikirma ya yi imani da Muhammadar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To kaga anan mu'jiza ne da hikimomi na da'awa irin na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani kafiri wanda kisan ɗan adam baya masa wahala. Bayan manzala a Makka yake, manzala ya yi hijira ya dawo Madina. Sai mutanen Makka suka kira shi suka ce nawa za mu biya ka kaje ka kashe Annabi Muhammadu? Ya ce musu to ba za mu yi ciniki ba, abin da za mu yi, ku ba ni guzurin hanya da taguwar da zan hau zuwa Madina. Aka ba shi abin hawa da guzuri na abinci. Da ya zo Madina, ya zo fadar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yana ganin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya gaba ɗaya gabansa ya faɗi ya shiga yanayi. Ya zo ya zauna gaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai di Umar dan Khattab ya tambaye shi, ya ce me ya kawo ka? Bai yi magana ba. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce sai di Ali ya ɗauke shi ya je ya sauke shi a gidansa. Sai di Ali ya mar masauki, ya ba shi wajen kwana, ya ba shi abinci, ya mar komai. Da safe sai di Ali ya zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce sai di Ali ka je ka zo min da baƙonka. Ya je ya zo da baƙo. Manzo Allah ya tambaye shi ya ce me ka zo da shi? Ya ce ya Muhammad, da sharaɗin idan na faɗa ba abin da za a yi mun. Annabi ya ce ba abin da za a yi maka. Ya ce to ni na zo ne na kashe ka. Manzo ya ce to da ka zo me yasa baka zartar ba? Ya ce da ganin ka na san abun ba zai yiwu ba. Kana ya ce to yanzu shin kai me kake so ne maka? Ya ce abin da nake so kai mun shine ka bar ni in tafi lafiya. Manzala ya ce ya bar shi. Ya tashi zai tafi, Annabi ya ce ya kira shi. Ya ce bara ka roƙen na maka sama da haka ba? Ya ce ya Muhammad, me za ka yi min sama da ka bar ni in tafi lafiya? Ya ce in kira ka zuwa ga addini. Ya ce wala tun jiya da daddare na musulunta. Na ƙi faɗa ne don kar a ce tsoron mutuwa. Kaga wannan ai mu'amala ce irin ta nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To tasirin maulidi fa a wajenmu shine mu kwaikwaya a ga halinmu wajen yin uzuri ya sanju, wajen kyauta ya sanju, wajen mu'amala ya sanju, wajen yafiya ya sanju, saboda sunayen Allah ƙwaya 70 Allah ya ɗauka ya ba Annabi Muhammad. Ar-Ra'uf Allah ne, Ar-Rahim, duka wannan sunayen ya ba manzo Allah saboda a manzo Allah ya zama Ar-Ra'uf Ar-Rahim. Sunayen Allah ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba manzo Allah su sunaye ƙwaya 70 na Allah ya ba Annabi Muhammad su. To saboda tasirin maulidin shine mu masu yin da muke yin muka yadda da shi din, to ana ganin wa'annan halayen a jikin. To shine fa maulidi yayi tasiri ta tare da mu. Kar ya zama za mu je maulidin, za mu zo, za mu zo, za mu zo, amma a gagara ganin halin tattare da mu, a gagara ganin mu'amalar tattare da mu, a gagara ganin abubuwan da ya sanjuwa. Jabir ya karɓi bashi na wani dubino ne wajen buhu 10.
Ranar karɓan kuɗi ya yi kuɗi ba su cika ba. Ya zo karɓan kuɗi ba kuɗi, annabi ya shiga magana. Ya ce a ɗaga masa tun da ba kuɗin. Mai bashi ya ce ba zai ɗaga ba. Mazala ya shiga cikin dibino ya zauna. Ya ce wancan ɗin ya gwaji dibinansu, dibinan bayan da yake ɗan kaɗan ne. Amma he da wancan ya auni buhu gomansa ya bar wa Jabir dibino saboda albarkar Annabi Muhammad. Saboda albarka irin ta Annabi Muhammad sallallahu. To irin wannan shi haka annabin yake. Mai albarka ne, abin samun albarka ne. To mu ma so ake mu kwaikwaye shi, mu kwaikwaye shi saboda mu zama masu albarka. Kuma mu zama wanda halayenmu ne zai jawo mutane su so manzan Allah. Kamar yadda Shehu Tijjani ya ce. Shehu Tijjani ya ce, idan musulmi yana bin Kirista bashi, Kiristan kuma fatara tamar yawa ya gagara biya, ya nema ya rasa. Shehu Tijjani ya ce ka kira shi, ka ce wane e bashin da nake bin kan nan na bar maka shi don Annabi Muhammad. Ya ce saboda zai san annabin yana da girma. Ya ce a hankali in ana masa haka zuwa zai iya musulunta. To kaga wannan koyarwa ce da Shehu Tijjani ce ka bar masa dan Annabi Muhammad. To saboda haka idan ana irin wa'annan halayen, to za mu zama ɗabi'unmu mun kwaikwayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yan uwa, daren ya fara ja, kuma ga Shehu Maduba ya iso, wanda dama an gabatar da cewa shi zai karanta Faidul Ahmadi in ya samu isowa. To muna masa maraba da zuwa, kuma Allah ya ƙara mana son Annabi Muhammad. Allah ya raya mu a kai, kuma Allah ya karbe mu a kai. Na'am.
Wani suna tambayan cewa akan dangane da jerin gwano da ake tambaya, ake zagaye gari ana ta kaɗe-kaɗe da raye-rayen nan, kuma wasu suna zage-zage a kai. Mutane suna so a musu bayanin fa'idarsa da kuma abin da in an yi akwai matsala.
A jerin gwano dai bayyana farin ciki ne da samuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abin da ake bukata a jerin gwano, dan kun sa kasidu, kasidun kuma ya zama masu kyau, banda wanda suke da kurakurai a ciki. Misali, ka san kasidun ma akwai masu kurakurai, wanda mutum shi ba shi da malami, kawai soyayyarsa ce ta jawo shi kawai ya kakkantaro maganganunsa kawai ya yi su. A kasidar da ta inganta ta cika sharaɗi, an sa mata kiɗa, babu laifi za a yi jerin gwano da ita. Ana son a yi jerin gwano ne ana yaban Annabi Muhammadu, ana karatun Alkur'ani, ana zikiri, ana salati da manzon Allah, ana abubuwa dai. Wannan shi ake so a jerin gwano da shi. Ba wai mutum ya ta tsalle kamar ɗan kokuwa, ya haɗa gumi, ya gaji, ya dukun dukun, ya fita a guje ya tsaya. Wannan ba shi ake yi. Ana son mutane in ƙasidar suka kunna suna ji ya zama suna mamin suna binta. In zikiri ne kuka yi wani yana ansowa ana ansawa ya zama haka. In diwani wata da'irar take yi ya zama haka. In tanaha ne ya zama haka. In karatun Ƙur'ani ne karatun Ƙur'ani ne. In salatin Annabi Muhammadu ne salatin Annabi Muhammadu ne. Wannan shi ake nufi fa da maulidin da za a yi rali a Najeriya. Amma haga wani ya fita ya yi tsalle ya mangaje wani, wai shi mahaukacin annabi ne. Annabi ba shi da mahaukaci. Annabi duk jama'arsa masu hankali duk nutsatsu ne. Wasu ko wai yan ƙwayan Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu ba shi da yan ƙwaya. Duk jama'ar annabi kamilallu ne, ba watsatsu. An bayyanta ko? Saboda haka haka ake son jerin gwano. Misali bayan haka kuma ya zama babu iftilaɗin rijali wan nisa, sai wanda ya zama bayan da za a yi da shi. Misali layin maza daban, na mata daban. In ba wai ta ƙure ba ne, in ta ƙure kan bayan da za a yi dan a dawafi ma haka yake faruwa. Sai bi Ahmadul Badawi ya ce zalika waqi'un fi dawafi walan yabna bi ahad. Ya ce in abu ya hargitse a dawafi ma ana hargutsuwa, kuma babu wani malamin musulunci ɗaya a duniya da ya hana. To wannan kuma na mai ɗakin ƙaban ne. Amma Ba a haɗuwa maza da mata a jerin ba. Maza layinsu daban, mata layinsu daban. Kuma ana karanta Alkur'ani, ana diwani, ana tanaha, ana zikiri, ana tusamma, ana kaza, ana kaza. Wannan shi ake so daga inda aka tashi har a zo inda za a tsaya a wannan ake. Kar mutane su yi ta tsalle, suna ta tada ƙura, suna ta gumi, suna ta wani disko, suna kallon baya, suna kallon idon motar su, su ƙara waya-waya a yi gaba. Duka wannan ba abu ne mai tsari. An fahimta ko? In aka yi shi a yanda na faɗan nan, to wannan shine abun da ake buƙata, kuma shine rali, kuma shine an yi shi da farin ciki da samuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi ko zikirin da rawa, ba a son a fara zikirin da rawan, so ake zikirin ya kawo rawa. Ka fahimta ko? Zikirin ya kawo rawar, ba wai a fara shi da rawar ba. Shehu Tijjani ya hana. Zikirin ne ya tafi, ya tafi har ya kawo rawar, amma ba wai a fara kana yi, wani gefen ka daman bai kai ka lafiya ba, ka gwamɓare shi, ka ga baka kyauta ba. Wani bai ƙoshi ba, ka yi tsalle ka baje shi, duka wannan kuma da saninka, wannan duk ba daidai ba ne. Ita koyarwar mu nan da kake gani, wallahi abu ne da yake kan tsari, wanda yanda yake nan haka yake. Amma duk inda haka wani abu mis, to mutane suka shigar da wani son zuciya, da kili aka shigar. Amma tsarin nan yadda kuka ji na faɗa haka ake maulidi. Idan kun lura da ƙasashe, wallahi ba sa jerin gwano yadda muke. Da yake su nasu akwai tsarin hukuma a ciki, akwai doka a ciki. Amma yanzu a murnar annabin, wani ya ɗauko tsohuwar gariyar kakansa, tsakani da Allah zai je hira wajen budurwarsa da wannan tsohuwar gariya? To annabin ne zai je wajen annabi da wannan tsohuwar gariyar? Akwai mutunci? Munafiki ne ko maƙaryaci ne, ba masoyin annabi ba. Abokin kama da zai taya ka murnar auren yake sabon ɗinki, abokin kama kuma auren ba sunar annabi ba ne. To wannan kuma annabin ne gaba ɗaya. Kai ka rasa abun da za ka yi marhe tsohuwar gariya wanda ko sallah ba za ta yi ba, za ka sako ta da tsohuwar dara da sanda da kwagiri ku shigo. Wallahi duka wannan munafurci ne, wannan ba masoya annabi kuma ba jerin gwano ba. Shine a yi sabon ɗinki, a sa turare, a yi alwala, a hau titi a jeru, ana salatin annabi, ana karanta Ƙur'ani, ana diwani, ana taniha, masu tasamma suna yi, kowanne abin da ka iya ka yi a nutsafa har a gama inda za a yi. Wannan shine ka bayyana farin cikinka da zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasidin ma in wanda akwai shiririta a ciki ne, su ma kar a sa su. Gara ku samu zakir ɗaya yana an so muku zikiri kuna yi, ko wani yana ba ku diwani kuna yi, ko ya hu muku. Yayin duk kasidar da za a sa, mutum ya ɗau ya ba wa shehinsa matsayin Shehu Ibrahim, ya tura Shehu Ibrahim kuma gaba ya ba wa Shehu Ibrahim matsayin Shehu Tijjani, ya tura Shehu Tijjani gaba ya ba shi matsayin Annabi Muhammad, ya tura Annabi can ya ba shi matsayin Allah, Allah kuma ba shi da gurbi. To duk irin wannan kasidun ba wanda suka cancanta a ce su ba. Zan gaya muku gaskiya, duk shehunan duniya gaba ɗayansu, gaba ɗayansu almajiran Shehu Ibrahim, wa'anda dai shehu ya rubuta da hannunsa cewa ya musu izini, ya musu izini, 509. Afirka 509, a Najeriya akwai 110. To ka haɗa su gaba ɗaya, duk matsayinsu ka dunkule, kowane ɗaya a cikinsu ya yi shekarun da duniya ta yi yanzu. Duniya tana da shekara biliyan 4 da miliyan 600. To wallahi ba za su iso kujerar Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ɗin a wannan matsayinsa da kake gani, ya rayu shekarun duniya, wallahi ba zai iso kujerar Shehu Tijjani. Shehu Tijjanin duk matsayin da kake ji, ya rayu shekarun duniya, kullum ya yi ibadar mutanen duniya, wallahi ba zai shaƙi ƙanshin kujerar Muhammadu Rasulullah. Mutane su san ajujuwan kowane gida da yadda yake.
Amma kawai ka lallaba ka zungure shehin ka ya can, kai haka kai haka, wannan kasidar haukar duka ba ta da ka'ida, ba ta da ka'ida. A ka'ida shin wanda za ka yi ban ma wai ka yi zamani da shi? Ka karanta tarihinsa? Ka je ka tambayi wanda suka zauna da shi? Ka ga duk kai ka kirkiro kaɗiri shedani da kaɗiri nafsani a zuciyarka ya rarraya ma abubuwa kawai, ka gugundumo su kawai ka zo ya sayyadi ai zan saki waƙa gobe. To duka irin wannan ba a sa su a layin jerin gwano a je ana tsari da su, saboda kurakurai ne a cikinsu. Saboda haka bara a je a yi tsari da su ba. Wannan shine matafiya, ita ce matafiya ta bayan Allah. Saboda haka Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah kuma ya biya mana bukatu mana alkhairi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillah.
Ya ƙoƙari.